Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran siyasar jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu babban bako, wato shahararren ɗan wasan barkwancin nan wanda aka fi sani da Al'atok Madagwal. Malam Al'atok Madagwal, a madadin masu kallo muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Ina godiya, Alhaji Kima.
Malam Ali Atok Madagwal, me ya ja hankalinka? Kana ɗan wasan kwaikwayo ko in ce edita, amma kuma kullum da jar hula a kanka.
To, ka san ita rayuwa, duk abin da ka tashi da shi a ranka, so za ka so ka haɗu da ɗan uwa wanda yake halin ku zai zo ɗaya kuma tunanin ku zai zo ɗaya. Gaskiyar magana, ni tun tashi na, tun ina yaro, ba na son in ga an yi zalunci ba, kuma na son in ga an yi cin amana da sauransu. Kuma ina sha'awar in ga ana taimakawa mutane, musamman waɗanda ba su da ƙarfi. To kuma sai na tsunduma, sai na ga ga wanda yake da tunani irin abin da ni yake a cikin zuciya na, ya daɗe yana mun ƙaiƙayi. So kaga inda gaskiya take, kaga sai ka bi ta. Wannan jar hulan da kake gani ta, zan iya cewa tun 99, farkon hawan mai girma sanata, lokacin muna primary school, an ba mu feeding na abinci, an mana wasu abubuwa dai na taimako, wanda a lokacin ma wannan dalilan ma su suka sa wani abubuwan ma har kai samu ci gaba a rayuwanka. Wanda akwai mutane da yawa wanda muka taso da su, wayansu da basu iya tsaya sun yi karatun ba, kuma basu iya tsayawa ma sun samu sun yi abin da ya dace ba. Wasu suna nan za a ga sun koma shaye-shaye, abubuwa dai makamantansu mara kyau. Da aka dawo 2011, wasu da yawa an yi converting ɗinsu sun zama mutanen kirki, musamman ma a nan unguwar da nake, Unguwa Uku, an ɗaɗɗebi mutane wayanda da in suka ga mutum ya dai su buge shi su ɓace mai waya ko su buge shi su yi mai wani abu. To amma daga baya duk sai aka mai da su cikakkun mutane, har aka ba su uniform suna sawa, suna taimakawa jama'a. Akwai wanda ya taɓa mun wata magana, na ji masifan daɗin magana, ya ce tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tunanin ashe haka in mutum ya zama kamuli, ya zama cikakken mutum, haka yake ji ba. Ya ce da bai dai ka gan mu a can muna kaza, muna shaye-shaye, muna waye, muna waye, amma yau wai kai ne za ka zo ka wuce a bakin titi ka ga mai kuɗi ya ma haka, irin ya sara ma, ka gane ai. So irin waɗannan abubuwan su suka dinga wannan ɗin zuciya na. Na ga to ya kamata ni ma, tun da dai a wancan karan an mana, mu ma in Allah ya bamu dama, dama so muke in Allah ya bamu daman mu ma mu zo mu rama biki.
Malam Ali Atok Madagwal, duk da dai ban mu tambayi tarihin rayuwarka ba, amma sai a ce Ali Atok ɗan jihar Kano ne ko kuma ɗan Kaduna? Dan da yawa an fi ganin abubuwanka a jihar Kaduna.
A darma kuwa, ka ganni nan ɗan Kano ne cikakke. Mahaifina ya zauna a Yakasai, daga Yakasai ya dawo Unguwa Uku. A Unguwa Uku mu kuma aka haife mu. A nan muka tashi, a nan na yi primary school ɗina, Unguwa Uku Special Primary School. Na zo na yi junior secondary school a lokacin an creating ɗinta, a lokacin ba mu da secondary school a lokacin nan. Sai aka zo aka yi creating wannan junior secondary school ɗin. So da muka yi junior ɗin lokacin kafin ta zama senior, sai aka ɗauke mu, sai aka dawo da mu Kwandila. A nan ne senior ɗina na gama. So da na gama kuma na fara Sa'adatu Rimi, abubuwa dai suka ɗan zo suka ɗan yawa da sauransu na rashi da wasu abubuwan dai haka dai na haƙura dai da karatun ina so.
Baka gama ba kenan?
Wallahi ban gama ba, yagewa ne na fita gwagwarmaya. Allah wallahi.
To Malam Ali
Amma insha Allah ina sa rai zan ci gaba da karatu na.
Malam Ali Atok, da yawa ana kallon abubuwanka na barkwanci na dariya, musamman abin da ya shafi ɓangaren siyasa, tun da shi muke magana. A cikin bidiyoyin da kai ko waƙar da ka hau, kusan ce dai ai baka rera waƙa, ko kana rera?
A gaskiya ba na rera.
To akwai waƙoƙin mawaƙin da ka hau.
Eh, gaskiya.
Wacce waƙa ce da ka hau tafi burge ka a cikin waƙoƙin nan?
Gaskiya ni ka san in aka yi wa Kwankwaso waƙa, in dai an yi ta ta daku Alhaji, musamman na ji an kura shi, saboda na san duk abin da ka faɗa akan Kwankwaso, in ka dube shi tsaf sai ka ga ya yi kama da wannan abubuwa na jajircewa, ƙwazo, rashin tsoro, Ni kuma ba na son in dinga harka da zabo tsakani da Allah. Na fi son duk wanda za mu yi harka da shi ya zama na jajirtacce ne, yauwa, jarumi, wanda zai tsaya ya kare hakkin al'umma, ya sa a taimaki jama'a, ya tausaya wa mutane wayanda ba su da shi. So wannan dalilin ya sa to in na ji wani zubin sai kaga har zabura nake yi in tashi in kai wannan cabba. To sai Allah ya sa cikin wayanda suke mana waƙoƙi nakan ɗan ɗauki wayanda na ga zan iya in ɗan iya wannan nima in ɗan ba da ta gudunmawa, tunda akwai followers a Facebook su Instagram su waye, a dai ƙara jinjarin tafiyan kar a zama an wannan.
To Malam Ali Artwork Madagwal, mun hango ka da jar hula a gidan gwamnati babu daɗewa a 'yan kwanakin nan.
Eh.
Jama'a ma suna tunanin an je a karɓi Ali Artwork ne a gidan gwamnati a wanke shi gwamnatin jihar Kano.
A karɓuwa, a karɓuwa. Kan bala'in nan. Ai a san ka akan sana'a kan ka bari a san ka daina.
Ma'ana ba zuwa kai a karɓe ka ba.
Oh, gwamnan Zamfara ne, Dr. Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasa Hausa, shi ne ya zo biki na ɗan gidan ministan tsaro, ministan shari'a Abubakar Malami. So a lokacin mun baro Zamfara mun je Sakkwata ma muka je, sai muka dawo Zamfara, daga Zamfara muka yo Kano da shi. To ya zo wannan bikin sai aka ce za a tafi, mu tafi gaba ɗaya. So na je ban ma samu na same su a masauki ba da ke na ɗan je family house ɗinmu. So na bi su dai can Alfurƙan da ke ana aka ɗaura auren. Daga nan kuma muna gama ɗaurin aure aka taho gidan gwamnati.
To
Ina gani an doso gidan gwamnati na ce to yau nan za mu shiga kenan. Inda ni ban taɓa zuwa ko da wani niyya, don ni gaskiya maganar Allah a gwamnatin jihar Kano ba zan iya ce maka ga mutum ɗaya da na sani ma ina waya da shi ba. Ballantana ma har in ce maka wai zai wanke ni.
A to kuma ka shiga da jar hula gidan gwamnati?
Ah, to ai saboda na san maybe za a iya wannan shawagin. Ka san yanzun nan sai su ma hoto su ce ka zo a wannan. To ni kuma ban san wannan, shi yasa na ɗora jar hulata saboda a san ka akan sana'a kan ka bari a san ka daina. Na shiga kuma Allah ya sa duka gwamnonin da suka zo, da gwamnan Sokoto da Kebbi da former gwamna na Borno Ali Modu Sheriff su waye, duka dai mun haɗu da su. Kuma da suka ganni an gaggaisa da wasu abubuwan, muka wuce muka fito muka tafi.
Kasancewa wanda shahararren mawaƙin nan da kake hawa kan waƙoƙinsa, mawaƙin Kwankwasiya, Malam Aminu Dumbulin, ya koma tafiyar Gandujiya. Sai a ce kai me ya tsaye da kai a Kwankwasiya?
Ai wannan ridda ta siyasa Alhaji, ai mu ba mu iya ta ba.
Ridda kuma?
Ai to ridda mana. Ridda ta siyasa kuma sai da muka ba shi shawara. Tun kafin ya tafi ana ta zugi ana cewa waye waye kaza kaza. To har yanzu ma ya tafin. An zo an mai bidiyo an ce an ba shi kaza, an ba shi kaza, amma har yanzu abin nan bai shigo hannunsa ba. Dama so ake a bidiyon, in aka yi bidiyon aka nuna ya tafi, ya tafi shikenan. An ce yanzu waya ma in ya kira ba sa ɗauka wallahi.
To Malam Ali, baka ganin irin maƙudan kuɗi da aka ba shi ga mota a tsagin, kana ganin ba dole ya koma can ba?
Alhaji, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Babu abin da Aminu Dumbulin Kwankwasiya ba ta mai ba. Akwai abubuwan da in na faɗe su an masa sai ka sha mamaki. Wanda da yawa wasu ma suna ganin kamar shi ɗan gaban goshin ne ma.
An masa abubuwa ke.
An mai abubuwa na alkhairi wanda mu ba ma a mana wannan abun ba, amma saboda mu muna riƙe aƙidan mu kuma sannan ba wai don wannan abun muke yi ba. Inda ni na ina da sana'a kuma ina daidai gwargwado sana'ata ina samun rufin asiri. So wannan harkar da muka shigo ta siyasa, musamman ni tsakani da Allah na shigo don in ba da ta gudunmawan ne. Kamar yadda na gaya maka, ni ina son duk inda na ga za a yi taimako a taimaki jama'a. To gaskiya ni ma inda irin gudunmawar da zan iya bayarwa zan bayar. In kuma ba ni da shi, ko addu'a zan iya yi in ce Allah ya taimaka.
Ba za a ce kai dan ba a baka ba ne, wataƙila tuni ka riga shi ma dira can?
Wa ya gaya maka ba a neme ni ba? Ai ni lokacin da ake neman ma shi ne ma ba a neme shi lokacin ba. Kuma wannan ma tafiyar da ya yi ba neman sa ba aka yi ba, shi ya kai kansa. Wallahi ba neman sa aka yi ba. Ba wanda ya neme shi. Amma ni tun kafin election, tun kafin zaɓe an ƙwanƙwasa ni aka taya ni miliyan 5 da mota ma giredi Sharon. Na ce wallahi ba na so, ba zan karɓa ba. Saboda me? Saboda ni duk abin da za a ce yau An wayi gari an haɗa baki da ni an cuci mutanen jihar Kano. Garin nan a nan uwata take, a nan ubana yake, ƙannena, yayyena. Yau in Kano ta gyaru, in aka samu ci gaba, ni ma dangina da wasu mutane da suke ƙarƙashina su ma duk Allah zai taimake su su samu su kai ga nasara. So babu ta yanda za a yi wai in je in bi mutanen da na san cewa gaba ɗaya babu alkhairi a lamarinsu. In ka ga an ja ka, so ake yi a wani ɗan immunity aka ga kana da shi na ci gaba. Tunda me yasa ba sa ka yi lissafi, me jam'iyyar Kwankwasiya PDP ce kawai a jihar Kano? Akwai PRP, akwai APGA, akwai waye. Me yasa ba a ɗauko ɗan wani jam'iyyar a sashi a ce za a mai wanka? Saboda an san duk inda ɗan Kwankwasiya yake mai daraja ne, kuma za ka gan shi yana da aikin yi, yana da sana'a, ba da iya siyasa ya dogara ba, kuma yana da aƙida na san a taimaka jama'a. So dolan doliya mu ne muke da tsadar da za a iya mana wannan tayin. Amma in ba kai ba, wallahi duk ka je ka lissafa duk Kano babu wata jam'iyya da za a je a ce dan jam'iyyar nan baro taku ka zo ka shiga tafiyar mu za a baka kuɗi.
Malam Ali, irin wa'annan fa maganganun da kai fa na nuna aƙida, hasali shi fa cewa yayi ma mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba sai ɗan Musa. Caye ma addinin mu a siyasa Kwankwasa ne. Ba a ce kai ma wata ran za ka yi fatali da jar hula ka tsallaka can ba?
Duk sanda ka gana ba Kwankwasiya, to sai dai in Kwankwasa ne ya ce baya son gani na a Kwankwasiya, ko kuma ya ce abubuwan da yake na alkhairi da ake yi na taimakon mutane da kuma abubuwa na ci gaba da aka ɗauko su ne aka ce an daina yi a Kwankwasiya. To a wannan lokacin za mu nemi mafita mu ƙara wuta. Ko kuma muka ga ana zalunci ko ana yin abu na cin amana, wanda mu a yanda muka ɗauko tsarin, duk inda muka je muna faɗa mutane, tunda duk inda za ka yaɗa Kwankwasiya a bayan mu kake, tunda social media handle ne da mu na musamman wanda mu muke yaɗa duk wani abin alheri da Kwankwasa. Kuma muna yin haka ne ba don kowa mai ba, don mai jinjarin sauran 'yan siyasa su gano cewar fa ba komai ne kuɗinka yake baka shi ba. In ka tallafa wa jama'a, gobe wata rana jama'an nan su za su tallafa maka. So in dai ba wai an sauka daga kan wannan layin ba, in dai ba an sauka daga kan layin taimakon al'umma ba, a taimake mu, a taimaki mutanenmu, a taimaki jihar Kano, a taimaki Najeriya, babu dalilin da zai samu fita daga wannan tsarin.
Malam Ali, ko dai lokacin da aka yi gwamnatin baya ta Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kai aka yi ta, ka amfana da irin gidaje da sauran dukiya dai, duba da irin yadda kake zaƙewa da aƙida akan tsarin nan?
Gaskiya magana, in banda maganar da na gaya maka ta wannan tatsotsi da muka ci lokacin muna firamare, lokacin da Kwankwaso 99 ya gwamna a Kano, da littattafai da aka raba mana a makaranta, da uniform da muke ake bamu, in naka ya lalace a baka, babu wani abu da zan iya kawo maka takamaimai da zan iya ce maka wai wannan abun tangible ni na same shi ne a Kwankwasiya. Duk abubuwan da kaga ina yi, gwagwarmaya ta nake yi, ina da sana'a da nake yi. Hasali ma wani abun daga sana'ar taka za ka ɗauko, saboda tsarin kana so i ci gaba kuma kana so al'umma ta amfana, a tsarin naka za ka ɗauko ka ɗora don mutane su ƙaru. Saboda haka ni a kaf Kwankwasiya ban cire maka kowa ba. Babu wani mahaluki da zan iya ce maka yau na ɗaga wayata na kira shi ma da sunan wai ina cikin wata matsala ya taimake ni, in ban da jagora. Shi kaɗai ne zan iya ce maka ya mun alheri, wanda wani zubin ma ba shawara zai da kai ba, kawai sai dai ya aika ya ce a baka abu kaza. So amma bacin shi babu wani jagora a tafiyanmu da zan iya ce maka ni ɗin nan Ali ya taɓa ɗaukan sile 5 ɗinsa ya bani da sunan wai ya taimake ni ko ya mun wani abu. Amma still kullum a cikin tsarin nan ba ma so ya koma baya, so muke yi a ci gaba. Waɗanda ba a kyautata musu ba misali, ko kuma aka yi musu wani abu, ya za a yi a shawo kan abin, a zo a zauna a yi tafiya ta ci gaba, ta taimakon al'umma, ta tausayin talakawa, ta tausayin al'umma. Wannan shine mu ba wai abin da za mu samu muke duba, abin da mutane za su amfana gaba ɗaya.
Malam Ali, kana nuna aƙida sosai, kasancewarka mai aƙida kamar yadda ka faɗa ba za ka bar tsarin Kwankwasiya ba. To wane kira za ka yi ga Abokan harkarka ta fim, ko in ce ta barkwanci, akan tafiya ta siyasa, musamman aƙida?
Eh to, gaskiya kiran da zan yi, kullum ina da faɗa wasu, ka san kowa da halin wani da wani ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Amma maganar Allah, in dai mun haɗu da kai, in dai na ganka, ina ba wa mutane shawara. Kaga wannan tsalle-tsallen a siyasa ba shi ba ne. Duk mutumin da ya san cewa don kuɗinsa kake zama da shi, to ba zai taɓa ɗaukan ka da daraja ba. Duk mutumin da ya san cewa ka biyo shi ne don wani abu ba don Allah ba, yasa aka ce in za ka yi soyayya, ka yi soyayya don Allah, in za ka bari, ka bari don Allah. Wannan shi ne. Ni har ga Allah, in ina son mutum, ba na son wai ba dole ne sai ma ya san ina son sa ba. Zan yi ƙoƙari in ga duk yanda zan yi in kare mutuncinsa, in kare martabarsa, in kare ƙimarsa da sauransu. In kuma an mun abin da ba daidai ba, misali na ga abu ne wanda ba zan iya controlling ba, maybe ko na yi ƙorafi, na yi ƙorafi ba a saurare ni ba, sai ka yanke wa kanka hukunci, sai ka bar abin kwata-kwata, ka koma gefe kai shiru.
Wane irin ƙwarin gwiwa kake da shi akan shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya idan Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa?
To, ka san mu yanzu duk abin da za mu ce akan Kwankwaso, mutane wasu za su ce ai dan muna tare da shi. Amma ni ina ganin mutanen Najeriya, musamman talakawa 'yan uwana, har kullum abin da nake nuna wa mutane su dinga tsaya suna gane meye gaskiya, waye zai taimake ka. Juma'ar da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake gane ta.
Ba ka ganin saboda bai hau kan kujerar ba ne, an ce tana da girma, wannan kujerar za ta iya mai
Tana da girma, amma kuma ai shi jagoran jagora ne. Bari in gaya maka, in ba dan Kwankwaso yana sa ido akan al'amura ba, da ɓaramɓaramar da za a yi da wasu da matsalolin da za a samu suna da yawa. Ai shi ba wai mutum ba ne da zai baka abu ya juya baya ya tafiyarsa. Sai ya tabbatar wannan abin an yi shi, an bayar da shi kuma inda ya kamata. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake so da Kwankwaso. Shi bai alkawari ya saba. In dai Kwankwaso ya ce je ka ama abu kaza, wallahi sai an yi. In ko ba zai ba, ba zai ce maka zan yi ba. Ba zai ce maka zan yi ba. So shi yasa akwai wasu mutanen da sun yi hudda da 'yan siyasa. Mu inda Allah ya taimake mu, kuma inda Allah ya agaje mu, da muka fara harkar siyasa sai muka shiga gidan da ba a irin wannan ƙaryar ta siyasa ba, kuma a irin wannan abubuwan na siyasa. To wanda ya fara da gidan da ake mai ƙarya, ake waye, ake waye, sai ya ɗauka duk haka abin yake. A ga na farko gidanmu na siyasa, Kwankwasiyan nan amana ce alaji, ba ƙarya, ba munafunci. Babu dalilin da zai sa wai wani ya zo ya kushe ka a wajen jagora, jagora yadda, sai dai in halinka i kore ka. Halinka in aka ga ba mai kyau ba ne, wannan kuma an san layin da za a yi ma, ba korar ka za a yi ba, sai dai a san layin da za a ɗosana ka. To irin wannan yana da kyau, saboda 'yan siyasan wasu kawai sai ka ga mutumin da zai zo i taimake ka, sai ka ga wasu mutane sun daddafe wanda ko mutum ɗaya biyu ba za su iya kawo ma su kawo maka mutum ɗaya biyu ba, amma sai su zo su dinga koran mutane masu amfani saboda ba a so gwamnati ta yi wani abu ko kuma ta yi wannan. To shi inda Allah ya taimaki jagoranmu na Kwankwasiya, babu abin da ya burge ni. Bari in ɗan baka wani ɗan ƙaramin tarihi.
To saboda da lokaci.
Eh, saboda lokacin.
A taƙaice.
Lokacin da na je Kwankwaso zai yi takarar shugaban ƙasa 2019, na je na hau ƙololuwar sama. In ka je wajen taron nan, na makale a Abuja. Saboda me? Saboda na ga jama'a sun yawa. In na sauka ƙasa jama'a kowa waye, na hau ƙololuwar sama. Wallahi tallahi, har ga Allah, har na je gurin nan ban taɓa kawowa za a kira sunana in yi wani abu ba. Kawai dai na je ne a sufa, na je ni ma a matsayin na na masoyinsa in je in mai solidarity. Ina saman karfen nan, wallahi gani ne ana pointing ɗina in sauko. Na ɗauka laifi ne hawa karfen da ne. Ashe oga ne ya ce a sauko da ni in zo in yi bayani a gaban mutane. Wanda wannan abin na yi matuƙar farin cikin a kansa. Ka duba ga miliyoyin mutanen da suka zo gurin. Cikin azumi akwai wata baiwar Allah da take ba mu gudunmawa a tafiyar nan. Oga da kansa ya kira ya ce a tabbatar an ba ta abin azumi.
Wasu za su ɗauka ba kowa ba ce ba, ba wani abu ba ce su ba masu, amma shi duk abin da take yi na nuna ƙauna da soyayya yana gani a yanar gizo-gizo.
Yana gani.
Ya ce to a sa sunan wancan ita. To irin wannan jajircewar ta in ka ga masoyinka. Kuma oga ya taɓa yin wata magana a Kaduna da ta burge ni. Ya ce duk sanda ka ga ana yi wa masoyinka dariya, ba shi ake wa dariyan nan ba, kai ake yi wa dariya. Shi yasa kada ka bari masoyinka a dinga masa dariya ta mugunta. Wani ne ya zo yana complain, ya ce oga ai ya tsaya waye waye waye, sai ya ce a ka yi haƙuri, saboda wanda muka yi aka zo aka yi abubuwa da su, suka yi wahala, suka yi gwagwarmaya, sun daɗe ana zagin su, ana ce musu kaza, ana musu kaza. To wannan lokaci ne na saka musu yayi. In muka ce mu hana musu abin da za su wannan, ya ce maƙiyansu za su yi musu dariya, kuma wannan dariyar da za su yi musu ba su suke wa dariyan ba, mu ake wa dariya.
To Malam Ali,
So duk irin waɗannan halayyar ina gaya maka, wannan abubuwa ne wanda ni na sani da Madugu. Shi yasa duk abin da za ka zo ka gaya min.
Saboda yanayi na lokaci, wani saƙo kake da shi ga 'yan Kwankwasiya, musamman akan harkar ka ta barkwanci?
To gaskiya ni saƙon da zan gaya 'yan Kwankwasiya shine ina godiya matuƙa da irin soyayya da suke nuna mana, musamman masoya na ƙasashen waje da waɗanda ma ba suke a gida Najeriya.
Sai har da ƙasashen.
Har da ƙasashen waje, wallahi tallahi masoya ne sosai suna nan. Za ka ga fatan alheri kullum ake ma da maganganu masu sanyaya jiki. So gaskiya babu abin da za mu ce wa 'yan Kwankwasiya sai godiya, kuma yanda suke jajirtattu, kada su bari wai wani ya zo ya karya musu gwiwa ko ya faɗa musu wata magana da za ta karya musu da gwiwa. Duk ɗan Kwankwasiya, ba ma a Najeriya ba, a duniya an san ɗan gwagwarmaya ne kuma jajirtacce ne, kuma zai iya tsayawa akan gaskiya da amana. Saboda haka kar a zo a sa maka wani dattin ƙwaƙwalwa, wani ya zo kawai saboda bangar siyasa yana ɗan neman abin da za a bashi na tuwo a gidan gwamnati, ya zo ya ta karyan muku da gwiwa, yana maganganu barkate, yana kushe wanda kuke tare da shi don ku ji ba kwa sansa.
To Malam Ali, muna godiya.
To ni ma ina godiya.
Gashi kuma baka yi mana yanayin barkwancin da kake ba irin.
Eh to ka san
Gashi a haka dai wani zai ce baka kamar ba za ka ba da dariya ba.
Alhaji, in na ba da na baza babbar riga ta a gurin nan gaba ɗaya dai ka ji na fara sa kaka kau kau kau, Alhaji.
Amma daga ka sa kayan Malam Ali, zuwan Mahadi Kano, wai ya ake kake irin daga kana caucau ɗin nan?
La ilaha illallah. Ai da sun bari Mahadi ya bayyana a wannan lokacin, da tun a lokacin sunansu murus.
Sai a ce Malam Ali wai a baya ya ɗan yi ɗan daban nan ne yadda kake acting a cikin wannan.
To sai suka Eh to gaskiya unguwar da na tashi akwai marasa ji sosai, amma Allah ya shirye su kuma Madugu ya taimake su sun zama mutane yanzu.
Muna godiya, Malam Ali Actor.
Wallahi to ni ma na gode.
Sai kuma nan gaba in ka ƙara ba mu dama za mu ci gaba da tattauna.
Kima. To na gode sosai.
Ci gaba da bibiyar shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Malam Ali, muna godiya.
To ni ma ina godiya kima.
To jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna tamu da shahararren ɗan kwamadin nan Malam Ali Artwork Madagwal. Duk da dai ba mu tambayi sunan Madagwal ɗin a ina ya samo ba, sai ku tara a nan gaba domin jin asalin shi wannan sunan.
Ai gaskiya ne. To godiya nake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.